Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗinmu na abincin ki kimarki. So yau dai za mu sake nausawa wani ƙasa ne, za mu tafi ƙasar Larabawa ne yau kan. So shi dai ba biryani ba ne, amma yana kama da biryani. So suna kiran shi mutton pillow. So kusan in ce muku kawai shinkafa da naman kaza, naman rago ne. So ya danganta da yadda kike. Mafi yawanci muna son kawo muku, ina yawan faɗin haka, muna yawan kawo muku shinkafa ne don sanin yadda za ku sarrafa shinkafa, don yana daga cikin abubuwan da muka fi yinsa a cikin Najeriya. So rashin sanin wannan ne yasa wata rana zaki zauna ban san me zan dafa ba, ban san ya zan yi kaza ba, ban da abun da zan dafa, duk da wa'annan abubuwan. Amma in kina da kika san irin yadda zaki sarrafa wa'annan abubuwan, insha Allah zai zo miki da sauƙi. So abubuwan da muke buƙata akwai nama, naman shi rago, sannan akwai shinkafa. Ramlatu za ta ƙarisa muku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na manta tana nan ma.
To abubuwan da za mu yi amfani da su a masu shinkafan ma
Mutton ko kuma lamb pillow. Lamb pillow.
Akwai naman rago, sai ga shinkafa, ga albasa, ga garlic da ginger, ga attarugunmu, ga ga gishiri, ga ɗanɗanonmu, sai kuma ga kayan ƙanshinmu.
Lamb. Spices ɗinmu, ɗanɗano, Yawwa, shi kuma ga ginger wannan ne, cinnamon ne da cardamom a wajen, sai kuma ga man gyaɗanmu. So ba shi da, kamar yadda na faɗa muku, bai da wahalan yi. So in kun lura za mu yi amfani da pressure cooker ne, ba zai ɗauki wani lokaci ba gaskiya. Yawwa, so kafin tukunyan yayi zafi, ina ga bari mu saka wayannan ɗinmu. Ba za mu yi amfani da shi wani mai yawa ba don ba mu buƙatansa sosai. So garlic ɗinmu da ginger, za ki yanka mana albasa sai ki saka a ciki.
Manya?
Eh, za ki iya sakawa manya don za mu markaɗa ne.
Haka sun yi?
So nan man gyaɗanmu ne a nan. Yawwa to. Kun gani? Bari mu ɗauki wannan. Ok to, yanka mana wannan. So zan saka shi, bismillah, zan saka cinnamon ɗinmu da cardamom ɗinmu. So za mu niƙa shi sama-sama. So in kun lura albasan ya fi yawa. So kusan farin shinkafa ne gaskiya. Ba mu yi mata wani kayan haɗi wani na a zo a gani ba. Shi albasan in ya gama narkewa fari ne kawai, dama mun sani. So ba zai yi.
So daga yadda yake za ku ga fari sol ne, ba shi da wani me yake da suna, babu wani kayan haɗi sosai a jiki. So za mu saka masa spices ɗin shi, shine zai ba shi taste ɗin. So spices ɗin dai abubuwan da muka haɗa shi ne akwai cardamom, akwai cumin, akwai cumin, akwai coriander seeds, sannan akwai wannan abun cardamom, green cardamom, amma babu yawa. So ko da a cikin nan ɗin ma still ba wani haske yayi ba har yanzu da duhunsa. So na?
Na taɓa jin ƙanshin rice.
Kin taɓa jin ƙanshin rice ɗin ko?
Kamar kin taɓa yi.
Nakan yi shi sosai ai. Yana daga cikin shinkafan da nake da shinkafar cuwa-cuwa ta ce. Duk ran da na ga ana sakawa.
Ana saka ruwa?
Duk ran da na ga kaman ban da lokaci sosai haka, ban da kuma dole dai abinci dole a yi ta hakan nan, to ran da nake jin nauyin yin abinci haka nake yi. So ban cika son rabuwa da naman rago ba gaskiya, don tana da sauƙin sarrafawa da irin waɗannan abubuwan. So za mu saka mata ruwa. In kun lura mun gama kusan komai, shinkafa ce kawai ta rage. So har yanzu ta fari ne, ga yadda take har yanzu. Kun gan shi? So ba shi da wani kayan haɗi a wajen. So next za mu saka mata ruwa. In kun lura pressure cooker ne, so ba ta ɗaukan mintuna kaɗan za mu dafa ta kuma tun da naman rago ne. Kwanaki da na yi ta tana daga cikin shinkafan da gaskiya cinta da shinkafa da cokali ma baka bata hakkinta ba shinkafan nan. Ci da hannu shine ka bata hakkinta don yadda take da daɗi. So za mu rufe, mun ɗanɗana shi spices ɗin da komai yaji, har yanzu da haskensa sosai, fari ne. So za mu fita hutun rabin lokaci ko hutun 'yan mintuna kaɗan zuwa lokacin da zai yi shinkafan mu zai nuna, naman mu zai nuna, sai mu dawo in Allah ya yarda kafin mu saka shinkafa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas akwai ilimi, akwai kuma ingantaccen ilimi. Ingantaccen ilimi shine abin da yake haskaka rayuwar ɗan adam. Ingantaccen ilimin da Sunna TV take yaɗawa don sanin gaskiyar addinin Musulunci da kuma yaɗa tarbiyya ga iyalai a lunguna da saƙuna a faɗin duniya ba tare da wani tallafi daga wata ƙungiya, hukuma ko gwamnati ba. Don haka muke kiran ɗaukacin al'ummar musulmi da su shigo wannan gagarumin aiki mai albarka don su saka jarinsu a kasuwancin da ba a faɗuwa kuma babu hasara a cikinsa. Mu tuna faɗin Allah cewar ɗaukar nauyi ta wajen ilmantarwa da karantarwa yana cikin manyan ayyuka wanda suke zamewa sadakatu jariya wanda zai amfane mu a duniyarmu da lahira. Domin yin tarayya a wannan aiki mai albarka, za ku iya saka tallafinku a wannan akawunt da kuke gani na Sunna TV ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka.
0001081479 Sunna Global Media Jaiz Bank.
Ko kuma 0006740 998. Sunna Global Media, Stanbic IBTC Bank, ko a tuntuɓe mu a sunnatvnigeria@gmail.com.
Da fatan Allah ya karɓi wannan kyautatawa tamu, kuma Allah ya mana tagomashi da sakayya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So shi dai miyan mu, wannan ɗinmu ya riga da yana ta tafasa, ko kuma in ce ya iya me yake da suna, iya abun da zai yi mana. So wannan ruwan da za mu dafa ɗin ne da shi. So zai ƙarisa shi shinkafan da kuma naman zai ƙarisa nuna a ciki. So za mu gauraya. So za mu saka shi. Wutan ba a kunne ba ne? Ok, so mun kunna. So za mu bar shi yanzu nan da ɗan minti kamar misali minti 10 hakan nan, in Allah ya yarda, ko less than that, za mu kashe sai mu sake juyowa, don wannan ne zai ba shi daman ƙarisa nuna in Allah ya yarda. So amma dai for now za mu bar shi tukuna. So shinkafanmu yana ta yi, mun riga da mun kashe don ya samu daman wannan. So za mu buɗe. Shi dai abinci ne mai sauƙi da kuma ciwa-ciwan yi. So in kina so za ki iya saka So za mu saka, za mu yi garnishing. Kafin ya gama yi bari mu ajiye shi haka. Bari mu cire abin da za mu yi garnishing da shi. So shi kawai for garnishing ne, ba wai serious wannan ba ne. So in baki da shi za ki iya bari. Da za mu saka lawashi ne, amma za mu bari, za mu saka, za mu yi amfani da shi wannan ɗin kawai, ina ga zai fi. So kamar kullum ina faɗa muku, ƙawata abinci yana da matuƙar muhimmanci, don shi yake ba wa mutum daman ganin abun ya masa, ya ƙawata masa ido har zuciyarsa ya ji ta ɗauka. So za mu iya gauraya shi. So yana da kyanta kamata ya yi mu bashi ya ɗan sha, don ya ɗan, me yake da suna, ya ɗan mun yi saurin buɗe shi don ruwan bai gama tsantsamewa ba, amma dai babu wani damuwa, za ta ciwu. Kina smile.
A'a, akwai episode ɗinki na tuna da shi ne ya bani dariya.
Wanne ɗaya?
Wanda kika yi naman kaza, wannan dai kajin dai na naman na hen.
Eh.
Da kika yi.
Wanne ne?
Akwai wanda kika yi kamar da safe aka yi posting ɗin shi ne ko yaya?
Ok. Ba zan iya tuna shi ba, da shike mun yi kaji da yawa. So ya ɗan yi ruwa ne kawai, da mun ɗan barshi ya ɗan tsantsame. Amma dai daga kun gani kun san naman abincin kaji, abincin nama ne kawai. So kuma kamar yadda na faɗa muku, dama ba ta wani kala, haske take da shi, ba ta da wani irin, tunda ba attarugu kaɗan muka saka, babu wani abubuwa da dama dai da zai sa ya sa masa kala. So za ki bar naki ya kama jiki, don pressure cooker muka yi amfani da shi, so ba lallai mu san yadda za mu duba ruwan ba, tunda sai mun dinga buɗewa muna rufewa, mu kuma muna aiki da lokaci ne a nan. So wannan dai shine shinkafan da muka kawo muku. Hajiya, za ki faɗa musu sunan shinkafan ne? Lamb. Lamb pillow. Yawwa. So wannan dai shine shinkafan da muka samu muka kawo muku. Da fatan za ku samu daman gwada shi. So mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.